Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 15. Shi kuwa Abdulrashid a lokacin ya ji tamkar an zare masa ilahirin wani nauyi da ya ɗauka na tsawon shekaru 20 a kansa, kwakwalwarsa da gangar jikinsa. Wani irin ƙarfi da jarumta ya ji yana riskarsa tare da duk wata izza da kamala ta jinin sarauta. Gaba ɗaya mutanen cikin gidan sun yi cincirindo aka ta faran filin gidan cike da zaƙuwa tare da damuwar ganin lamarin da ke dab da afkuwa. Bayyana Yarima Abdulrashid ne ya ƙara gigita Hajiya Kaka, Mai Martaba Abdulrahim, Abba Malik da Kilishi. Musamman Hajiya Kaka ji ta kamar ana dawo mata da wasu lamura da suka faru a rayuwarta ta baya. Murya na rawa, jikinta na rawa, ta ɗaga hannu tana nuna shi da faɗin "Yari." Tana ƙarasa faɗan hakan ta faɗuwar wasu a ƙasa sumammiya. Da sauri Abdulrashid ya ƙarasa gare ta yana faɗin, "Subhanallah Hajiya." Dakatar da shi Mai Martaba yayi yana faɗin, "Baka da izinin taɓa ta, akan me bamu san kai wane ne ba?" Kautar da kai Yarima Rashid yayi yana faɗin, "In kai baka san ni wane ne ba, ita ta san ni wane ne." Ya bangaje shi yana ɗaukar ta, sannan ya kalli Faruk yana, "Ku ɗauko mota a kai ta asibiti." Abba Malik ma ya ƙarasa, hawaye na zuba idanunsa, ya kasa furta komai. Kilishi kuwa sai kama kame. Mai Martaba ya ce, "Ba a zuwa asibiti a cikin gidan nan, muna da masu lura da komai, don haka ba mai fita da ita." Ya ƙarasa maganar yana umartar dogarai da kar su bar kowa ya fice daga masarautar. Yarima Rashid zai yi magana kenan, Baba Malam ya girgiza masa kai yana faɗin, "A'a, kar ka damu, a shiga da ita cikin nan ɗin ma za ta samu waraka insha Allah." Hakan kuwa ya kasance, ana shiga da Hajiya Kaka ciki, Mai Martaba ya ƙara umartar dakarai kan cewa a ƙara tsaurara tsaro kuma kar a bar kowa ya fita, sannan kar kowa ya fita kafin ya shige ciki shi ma. Baban Ganye da tawagarsa ne kan Hajiya Kaka. Ya ba ta jikon magani, cikin ikon Allah kuwa ta farka. Tana farkawa ta fara kuka tana rungume Yarima Rashid. "A kullum ina jin ka a raina, amma na rasa dalilin kasa furta komai dangane da kai, kuma ban da dukkanin amsoshin tarin tambayoyin da suke dankare a kaina. Nakan ji cewa tamkar wata rayuwa ce wacce na yi a can wata duniyar ba wannan ba. Kuma in na ce zan zurfafa kan tunaninka, nakan fita a hayyacina." Rungume ta shi ma yayi ya ce, "Na dawo gare ki Hajiya. Insha Allah daga yanzu ba za ki ƙara gagara samun sukuni a kaina ba. Haka kuma dukkanin wani shamaki da ke tsakaninmu ya kau har abada. Za mu ci gaba da rayuwa a tare kamar farko." Jamal, babban yayan su Javid ne ce, "Mu kan dai an bar mu a cikin duhu. A fahimtar da mu me ke faruwa don Allah." Duka sauran masu ka girgiza kai alamar su ma suna da buƙata. Kallon Baba Malam Yarima Rashid ya ce, "Baba Malam, wannan bayanin naka ne." Idan Mai Martaba akan Baba Malam ya ƙure shi, murmushi Baba Malam ya yana kawar da kansa kafin ya ce, "Wannan wan mahaifinka ne Abdurrashid, domin su 'yan biyu ne, sun taso tare. Sannan wannan da kuke gani shine wanda aka yi wa laƙabi da Yarima Rashid tun yana yaro. Kasancewar an hasaso cewa shine mafi cancantar zamowa magajin sarkin al'adu ga kakan kuma rigayi Mai Martaba. Sai dai kuma a lokacin da ya kamata ya hau karagar mulki, a daidai lokacin lamura suka dinga tasowa marasa daɗi, wanda a ƙarshe ma aka neme shi aka rasa, kuma bakin kowa ya rufe, babu wanda ke tunanin nemansa ko jin duniyar da yake. Sai yanzu da Ubangiji ya dawo da shi muka gan shi cikin wannan hali da yanayi mai." Kafin ya ƙarasa Mai Martaba ya katse shi da faɗin, "Baka faɗa musu cewa arniya baturiya ya bi ba, domin babu wani batun ya ɓace, saboda soyayyar kafura arniya ya bar gidan iyayensa tubabbiya." Yana wannan maganganun wani zafi Faruk yake ji a cikin ransa, zuciyarsa na bugawa da gudu-gudu. Yarima Rashid da Baba Malam ne suka dakatar da shi da ido da hannunsu. Sannan Yarima Rashid ya ce, "Ai waɗanda ba su da addini ake kira da arna kafirai, kuma suna nan a ko'ina har ma a nan. Sannan a wajen Ubangiji babu ruwan shi da wannan tubabbiya ce ko an haife ta a musulunci.
Zuciya da aiki kawai yake dubawa. Cikin ɗaga murya ce, "Dakata, me ka sani a musulunci? Har kai kanka yanzu kana kallon kanka a musulunci ne a yadda kake? Ni na tantama ma da ƙyar in ba ta ja ka kun kafirce duka ba. Domin ko a yanayin shigar ka ma kaɗai ya isa ya bayyanar da cewa ka jima da ficewa daga cikin addininka, tun da dama can ba so kake ba." Tsilif cikin ɓacin rai Faruk ya zo ya tsaya gaban mai martaba yana nuna mishi yatsa. "Shin an ce maka addinin musulunci ta shiga ake gane hakikaninsa? Ni ba zan yi mamakin jin hakan ba, domin yau na ƙara tabbatarwa da cewa kai ɗin ga surƙumin jai." Kafin Faruk ya ƙarasa, 'yan fada suka dakatar da shi suna riƙe shi da faɗin, "A hirɗinka, mai martaba ba tsaran ubanka ba ne bare kai, hattara dai." Bige su Faruk ya yi ya zame jikinsa, za su yi ƙoƙarin ƙara riƙe shi, mai martaba ya dakatar da su. "Kada ku damu da wannan, rainon ƙasar waje irin ta tsagirai ne." Ya kalli Faruk ɗin shi ma yana nuna masa hannu. "Ina umartar ka da ka fita a cikin lamuran gidana. Na yi maka duk wani kashedi da ya kamata, amma tamkar ana ƙara maka ƙarfi. To a yanzu za a yi na ƙarshe. Ka fice ka bar gidan nan da ƙafafunka, ko kuwa in sanya a fidda ka." Murmushi Yarima Rashid ya yi ya tsaya gaban Faruk yana faɗin, "Shi ba bare ba ne, sannan ba zai taɓa barin gidan nan ba muddin ina cikinsa, domin shi ɗin mallaki na ne, ɗana ne." Kallon kallo aka fara yi. Da sauri Abba Malik ya je ya riƙe hannun Faruk yana faɗin, "Ɗanka, ɗanka ne? Babu shakka, ranar da na fara ganin yaron nan, jikina ya bani cewa shi ɗin jinina ne, wani gurbi ne a gare mu." Yana ƙarasa faɗan hakan ya rungume Faruk. Hajiya Kaka ta ce, "Yarima Umar ɗanka ne?" Girgiza mata kai yayi yana faɗin, "Ƙwarai Hajiya, jikanki ne." Miƙa Faruk hannu Hajiya Kaka ta yi ya ƙarasa, ita ma ta rungume shi. Maganar mai martaba ce ta dakatar da su da faɗin, "Duk wannan shiri ne, ƙarya ne. Ya je ya samo ɗa ne kawai a ƙasar waje, ya turo mana shi domin leƙen asiri. Daga ƙarshe ya zo ya ce ɗansa ne da tunanin cewa za ku ƙwaci sarauta da dukiya. Kuma mijin kafira ba zai taɓa jan ragamar sarautar gidan al'adun Moka ba." Murmushin takaici Faruk ya ce, "Kai sarauta da dukiya ta dama, kuma batun da kake ta yi na danganta mahaifiyata da kafirci ya ishe ka, domin babu kafiri sai mai danganta musulmai da kafirci. Na lura da cewa shekara da shekaru kana nan kafe kan baƙar ɗabi'arka na tsangwama, kyara da tozarci ga tubabbu babu haufi, kuma bana tantama a yanzu ilimin addini da kare haƙoƙinsa da mahaifiyarka take da shi san baka da makamancinsa. Ubangiji da kansa ya furta cewa waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira suka yi jihadi akan hanyar Allah da kuma waɗanda suka karɓi baƙuncinsu suka yi taimako, waɗannan su ne haƙiƙanin muminai. Suna da alƙawarin gafara da kuma arziki mai girma. Shin kai kana ɗaya daga cikin sahunsu? Kwatanta waɗanda suka kasance akasin masu karɓar baƙuncinsu, menene makomarsu? Bari in tambaye ka ma, akwai wasu ayoyin muminai da Ubangiji ya kawo cikin littafi mai tsarki? Ka san me suke faɗa? Faɗa mana, tunda dai kana jin kanka a matsayin wanda ya fi kowa sanin addinin Musulunci. Gajeren tsaki mai martaba yayi yana faɗin, "Mamaki nake, kai ɗin har waye a musulunci? Zaka na tunanin akwai abin da ka fi ni sani. Babu shakka muminai uku su ne masu zaluntar kansu, masu yin kyakkyawan ayyuka." Murmushi Faruk ya yi kafin ya ce, "Wannan jawaban naka kaɗai sun isa su ƙara tabbatar mana da cewa babu abin da ka sani dangane da musulunci. Domin kuwa a cikin ayoyin Allah ya kasa muminai kashi uku. Kashi na farko su ne waɗanda suka yi imani a karon farko tun manzon Allah yana Makka, kuma suka yi hijira tare da shi zuwa Madina, suka halarci yaƙe-yaƙe kamar Badar da Uhud da sauransu. Kashi na biyu su ne Ansaru, waɗanda suka yi imani bayan kuma sun karɓi baƙuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mujahirai, kuma suka taimake su. Dukkanin waɗannan Allah ya tabbatar musu da haƙiƙanin imani, sannan ya yi musu alƙawarin gafara na duk abin da suka kasance a kan shi kafin imani da kuma arziki mai girma da yake jiransu. Kashi na uku su ne waɗanda suka yi imani daga baya daga cikin mutanen Makka, waɗanda suka musulunta bayan manzon Allah ya yi hijira Kuma suka yi hijira suka bi shi, suka yi jihadi tare da shi, to su ma Allah ya tabbatar da cewa suna cikin muminai, kuma za su samu abin da suka samu na gafara. Shin ko a nan ka ƙara tabbatar da ƙima da daraja gami da alfarmar da Ubangiji ya ba wa tubabbu, wanda waɗanda aka haifa cikin musuluncin ma ba su da shi? Ba ma a nan ba, hatta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin musulunci yana shafe duk abin da ya gabata na zunubi, hijira tana gogewa, hajji ma haka. Ma'ana duk abin da mutum ya aikata na zunubi daga ranar da ya musulunta duk an shafe zunubansa, ya dawo tamkar jariri sabuwar haihuwa. Kaga wannan ma wata falala ce da wanda aka haifa cikin musulunci ba shi da ita. Haka kuma ya ƙara da faɗin wanda ya musulunta daga jahiliya kuma ya kyautata musuluncinsa ba za a hukunta shi da abin da ya aikata a baya ba. Sannan mutane kamar ma'adanai, kamar zinariya da azurfa suke. Zaɓaɓɓu a jahiliya su ne zaɓaɓɓu a musulunci idan sun samu fahimta. Ina fatan cewa ka fahimci cewa tubabbu ba sa daga cikin makaskanta a wajen Ubangiji, kuma duk wanda ya karɓi baƙuncinsu yana da alfarma mai girma wajen Ubangiji, saɓanin wanda ya ƙoƙarin hura musu wutar komawa cikin duhun da suka tsira daga shi. Ka yi wa kakanka adalci, ka fito daga rayuwar duhun da kake ciki, domin a halin yanzu kai ne babban kafiri na haƙi. Kafin ya ƙarasa, mai martaba ya yi wata ƙara, ya umarci dakarunsa da su kama Faruk su kai shi ɗakin duhu. Za ka san wa ka kira da kafiri, za ka yi da na sanin kasancewarka a duniyan nan ma gaba ɗaya, ba ƙasar nan ba, kuma za ka faɗa min kai waye. Yarima Rashid ya ƙarasa yana faɗin ba wanda ya isa ya hukunta shi don ya faɗi gaskiya, kuma kowanne ɗa ba zai taɓa zuba ido ana ciwa iyayensa mutunci ba. Mai martaba ya ce, ni ke da iko a wannan masarauta na kowa da ke cikinta, wanda zai shigo da wanda zai fita, ƙarƙashina yake, don haka ba wanda ya isa ya ja da ni. Yarima Rashid ya ɗaga hannu zai kai mai martaba mari, Baba Malam ya dakatar da shi da faɗin, a'a, a yanzu shi ke da ƙarfin iko, kada ka jawo kanka matsala. Wani irin kafirin murmushi mai martaba yana faɗin, ai da ka bar shi yau zai yi ban kwana da hannun shi. Ya kalli dakarunsa cikin ɗagun murya ya ce, ku ɗauke shi. Haka suka tutuɓi Faruk tamkar wani ɗaurin kaya, kai tsaye ba su tura sha ko'ina ba sai ɗakin duhu, ɗakin da ya kasance babu ko hanya bare alamun haske, babu abin da mutum yake iya hanga sai dai duhu. Buɗe ido da aka sansa duk ɗaya ne a wannan ɗakin. Bayan sun shigar da shi, Hajiya Kaka ta kalli mai martaba ta ce, kar ka manta fa, wannan yaron jininka ne, bai kamata ka aikata hakan ba. Ba jini na ba ne, domin ni ba zan haɗa jini da kafirai ba. Sannan in an bibiya ma a yawon banzan su aka same shi. Mai martaba na faɗan hakan ya yi tafiyarsa. Yarima Rashid ya riƙe hannun Hajiya Kaka kafin ya ce, kar ki damu Hajiya, kada duk abin da zai yi ya dame ki, domin ya aikata mafi yin hakan ma. Sannan na tabbatar da cewa bai isa ya yi wa Faruk komai ba, duk abin da ya same shi to sai dai in har Ubangiji ne ya hukunta haka. Tsaki kilishi ta yi ta ce, wayanda suke cikin addini na gaskiya kuma suke bin Ubangiji su ne kaɗai Ubangiji yake kare su. Amma waɗanda suka ɗau wata hanyar daban kam ai sai kallo, ba su ma fara ganin komai ba. Wani irin mummunan kallo Abba Malik ya bi ta da shi yana faɗin, ki san me zai dinga fitowa daga bakinki, domin ba da sa'o'inki kike ba. Binsa da kallo ita ma ta yi sama da ƙasa kafin ta ce, ina ji da kaina fiye da yadda kake ji da kanka, kuma da sannu za ka zan bawa na. A nan zan ga ko akwai batun sa'anni. Tana faɗan hakan ita ma ta fice kai tsaye ta yi ɓangarenta. Gaba ɗaya ficewa suka yi jiki a sanye, Janina kuma mai za ta yi banda kuka, da gudu ta ƙarasa cikin Hajiya Kaka ta rungume ta tana, Yaya Faruk, mutuwa ake a ɗakin nan Hajiya Kaka, ki sa a fito da shi, in ba haka ba wallahi mutuwa zai mutu. Shafa bayan ta Hajiya Kaka ta yi kafin ta ce mata, ba zai mutu ba insha Allah Janina, ki haƙuri. Mai martaba na shiga fat ɗinsa ya kira dakarai ya ƙara shaida musu cewa a sanya tsaro a ɗakin duhun nan, sannan kada a bashi abinci ko da ruwa ne. Duk wani guri da zai iya samun sassauci ko na yin numfashi ne a ƙara rufewa, domin yana so nan da kwana 2 zuwa 3 a ce ya mutu ne a cikin ɗakin, yadda babu mai tuhumarsa, sai dai a yi haƙurin dole.
Daga nan suna tafiya kuma ya kira Moli. A tattaunawar su Moli ke shaida masa cewa ashe lokacin da Maryam ta zo Najeriya ma tana ɗauke da cikin Faruk. Domin ba ta hanyar aure aka same shi ba, sannan kuma Yarima Rashid bai aure ta ba har rana irin ta yau. Asali ma rabansu da ganin juna tun ranar da ta bar Najeriya. Ya ƙarasa da cewa na sha wuya matuƙa kafin na samu irin wannan bayanan. Su ma ɗin sai da na haɗa da aiki da jinnu na wajen Baba Malam. Ka san su da taurin kai, iya abin da na samu kenan. Kai da kawowa mai martaba ya fara yi kafin ya fara wata iriyar dariyar mugunta. Oh, ya tabbata dai yaron ma ɗan shege ne. Ba haife shi da aure ba, amma har yake so ya yi takara da ni. Oh, ta zo ma gidan sauƙi ai kenan. Wannan mummunan fentin da ke kewaye da shi ma ai kaɗai ya isa ya hana shi samun sarauta. Wannan ko da ma na bar shi a raye, ai rayuwar shi ba ta da wani cikakken amfani. Ɗan shege har yake shiga gona ta, ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Moli ne ya dakatar da shi yana, amma akwai matsala fa, akwai alamun allura na dab da tono garma. Take ya dakata da dariyar cikin damuwa ya ce, a'a, allurar nan ba za ta taɓa iya tono wannan garmar ba, domin kuwa ramin da na binne mai zurfi ne, kuma garmar tana da matuƙar ƙwari. Ta numfashi Moli ya yi kafin ya ce, ina tabbatar maka da cewa ka yi ƙoƙarin ƙara rufe wannan garmar da kyau. Mai martaba ya ce, na fahimci inda ka dosa, babu wannan matsalar shi kenan. Na san me zan yi. Yarima Rashid kuwa tun da suka bar ɗakin Hajiya Kaka suna tare da Baba Malam da Abba Malik har ma da Jebir. Domin hankalin Jebir ya matuƙar tashi, shi babbar damuwarsa a san yadda za a fito da Faruk. Suna tattaunawa Yarima Rashid ne ya dinga rarrashinsa kan cewa duk abin da ya faru Ubangiji ne ya ƙudurta kuma hakan ne daidai. Da haka suka rabu, kowa ya je ya kwanta. Asalin fat ɗin Yarima Rashid da ke kulle, Abba Malik ya sa aka buɗe masa suka shiga. Da ke ana yawan gyarawa babu datti, baƙi a nan suke sauka. Shi kuwa Faruk tunda aka sanya cikin ɗakin banda addu'o'i babu abin da yake karantawa. Hakan ya sa tun yana jin firgici da tsoro har ya samu nutsuwa. Sai a lokacin ya tuna da cewa rabonsa da abinci tun na safe, hanjin cikinsa suka fara cuɗewa suna hargitsawa tare da karo da juna. Har dare yayi bai sani ba kuma ya kasa ko da runtse ido ne tsabar yunwa. Tsakanin dare wajen ƙarfe 2 ya jiyo sautin murya ana masa magana, ya Faruk, ga abinci ka karɓa ka ci. Daga jin muryar za ka fahimci cewa mai maganar ta sha kuka kuma tana cikin yanayi na matuƙar damuwa. Mamaki abin ya bashi ya ce, Janina ke ce? Cikin muryar kuka ta ce, eh. Haske ta kunna ta miƙa masa da ke ta saman ginin ta haura ta fasa wani ɓari. Yana karɓa ta ji sautin takun mutane an fito da gudu ana kunna haske. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.